Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa ɗan uwan Abdullahi Abbas a matsayin Yariman Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Cikin sabbin naɗe-naɗen da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi bayan rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi Bayero, ya naɗa ɗan margayin kuma ɗan uwan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Sarki Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, ya yi sabbin naɗe-naɗe wadda suka haɗa da Alhaji Maniru Sanusi Bayero daga Wamban Kano zuwa Galadiman Kano, Alhaji Kabiru Tijjani Hashim daga Turakin Kano zuwa Wamban Kano, Alhaji Mahmud Ado Bayero daga Tafidan Kano zuwa Turakin Kano, Alhaji Adam Lamido Sanusi Ashraf sabon Tafidan Kano, sai Alhaji Ahmed Abbas Sanusi sabon Yariman Kano, wadda ya kasance ɗan uwan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas. Wasu na ganin Sarki Sanusi na biyu yana son haɗa kan 'ya'yan sarakunan jihar Kano, duba da cewa Alhaji Ahmed Abbas ɗan uwa ne ga Abdullahi Abbas wadda yake adawa da zaman Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Ko da yake rasuwar Galadiman Kano ya haɗa kan 'yan adawa a jihar Kano, inda aka ga Baffa Ɗan Agundi yana gaisuwa tare da gwamnan jihar Kano. Haka zalika an ga tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Musa Ilyasu Kwankwaso, yana yi wa Sarki Khalifa Muhammad Sanusi na biyu gaisuwa. Sannan kuma an ga Abba Kabir Yusuf tare da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas. Jama'a da dama sun yi fatan cewa rasuwar Galadiman Kano zai kawo ƙarshen rikicin masarautar jihar Kano. Abbas Sanusi mahaifi ne ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, dan majalisar sarki mafi daɗewa a masarautar Kano. Abbas Sanusi ya rasu ne yana da shekara 92. Marigayi Yarima, wadda shine Galadiman Kano, makami mafi girma a majalisar sarki, ya rasu ne a ranar Talata 1 ga watan Afrilu a Kano bayan ya sha fama da jinya. Abbas Sanusi, wadda ya taɓa zama ɗan majalisar masarautar Kano kafin samun 'yancin kai, mahaifinsa Sarki Sanusi na ɗaya ya naɗa shi a matsayin sarkin dawaki tsakar gida da kuma hakimin Ungogo a shekarar 1959. Ya zama ɗan iyan Kano a shekarar 1962 a zamanin Sarki Muhammad Inuwa, sannan kuma a zamanin Sarki Ado Bayero ya zama Wamban Kano. Ya samu matsayi mafi girma a Galadiman Kano a zamanin mulkin ɗan uwansa Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Marigayin ya fara karatunsa a makarantar elementary ta Ƙofar Kudu a shekarar 1944, kuma ya halarci makarantar Middle ta Kano, wato Kwalejin Rumfat a yau, a shekarar 1948. Daga cikin 'ya'yansa akwai Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.